Masu kallo da sauran mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa. Shirin da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kano, Gombe da Katsina, Birnin Kebbi da Sokoto da kuma Kaduna. Shirin Canji da Gidan Kowa shiri ne da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya take ɗaukar nauyin kawo masu kallo da sauraronmu a wannan kafofin, wanda kuma shiri ne da kan yi tsokaci da sharhi akan muhimman nasarori da ƙalubale da gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta tun lokacin da aka zaɓo ta domin ta kawo tsari na canji ga rayuwa da mulkin kuma 'yan Najeriya. A taskar tamu a yau za mu tattauna ne da Ibrahim Hussein Abdulkarim, ƙwararre akan sha'anin tsaro, wato na kamfanin Easy GIS Limited da ke nan Abuja. Kuma kacokan shirin namu za mu tattauna ne akan wasu wasiƙu guda biyu daga suka kunno kai ga kafin watsa labarai bayan da mai bai shugaban ƙasar Najeriya shawara akan sha'anin tsaro, Major Janar Muhammad Monguno mai ritaya, ya aiki wa waɗansu sassa na gwamnati bisa ga waɗansu muhimman lalurorin da yake ganin cewa suna kawo cikas a kan sha'anin tsaro. Malam Hussein, barka da zuwa wannan shirin.
Barka ne.
Wato ba za mu ɓata lokaci ƙwarai mu duba yadda aka yi wasiƙun nan suka shigo kafofin watsa labarai ba har suka baje suka bazu cikin duniya ba, sai a ƙarshen shirin don mu dubi tarihin yadda wasiƙu suke kubtuwa daga ake zargi daga ofishin babban jami'i na kula da aikin gwamnati.
Hafsan.
Masu shirya da al'amura sun yi ta duba wato tasirin waɗannan wasiƙun da kuma illolin da suka fitar da kuma abubuwan da suka sanya sha'anin tsaro ya taɓarɓare a cikin Najeriya. Kamar yadda shi Major Janar Muhammad Monguno yake ƙoƙarin nunawa a cikin wannan wasiƙun nashi cewa babban jami'i a fadar gwamnati ta Najeriya, wato Malam Abba Kyari, ya yi ruwa ya yi tsaki wurin ƙwace ayyukan ko riƙe ayyukan da wanda ya zama sanadin taɓarɓarar sha'anin tsaro a Najeriya, kuma yana gargaɗi ga sauran jami'an tsaro, hafsoshin tsaro na ƙasa da waɗanda hakkin tsaro na ƙasa yake a hannunsu cewa su san zuwa wurin Abba Kyari mummunan haɗari ne kuma laifi ne, ya saɓa dokokin ƙasa, domin ba huruminsa ba ne ya riƙa ɗaukar irin wannan matakai ko ya riƙa ba su umarni ko ya riƙa hana umarnin gwamnati ce yi tasiri. Kana ganin akwai illa ƙwarai da gaske da mutane ma har suka san wannan lalurar ake ta kitsa ta tun watan Disamba na bara, ko kuwa a'a, alheri ne ga Najeriya cewa wannan wasiƙun sun fito, an san su, an san matsalolin da ya sanya sha'anin tsaro yake durƙushewa a Najeriya maimakon a ga ci gaban shi?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya wannan takardar da ta fito, ta fito da abin da kowane dama, kamar a ce dama mutane suna da tunani. Kowa na ta ganin cewa shi shugaban ƙasa ya ba da kuɗi, ya yi mitin, ya ce ya je ƙasashen waje, duk ga abubuwan da ake son a yi. Ya kamata daga lokacin da aka hau ko kuma wannan gwamnati ta ƙara zuwa, ana kiran shi next level, shine wannan sake dawowa, ya kamata a ce a ga abubuwa masu kyau suna ƙara zuwa, suna ɗan ba mutane haske cewa za a kai ga wannan abun ya tafi. Kwatsam ana cikin wannan tunani kawai sai ga wannan takardar ta zo. Kuma takardar sai ta zo, bata zo da cewa jiya aka yi ta ba ko shekarun jiya, sai ta zo cewa an yi ta tun Disamba 9 ga wata. Kaga abin da aka ce Disamba kenan ma ba ma Disamba ba, kila wannan abubuwan sun ta faruwa, sun ta faruwa wasu shekara ɗaya, shekara biyu, ko kila tun wancan, amma dai yanzu ne aka fito da shi. Wayanda suka sako shi ba mu san dalilin da ya sa ba, amma mu 'yan Najeriya mun yi farin cikin ganin takardar, saboda wanda yake ganin cewa dama akwai tsari na tafiya, kaga yanzu ya sani. Kuma ko da yaushe ina ba da example in ce kamar kai ne yanzu, kamar su 'yan ƙwallo 'yan Najeriya suna kallon ƙwallo da yawa, to nakan ba da example da ƙwallo. Mutane supporters suka taru, 'yan ƙwallo suka taru, sai aka ce babu referee. Kaga ka san kai kana ji an ce babu referee, ka san babu wanda zai coordinate wannan activities. So a tarihi kuma da kuma su wanda suka zan suka rubuta kundin tsarin nan har suka fita cewa ya kamata shugaban ƙasa kowane iri ne yana da wanda ke bashi shawara a tsaro, sannan kuma yana da shugaban ma'aikatan shi wanda su kuma zai kula mishi da ma'aikatan nan nashi da aka sa saboda su yi mishi aiki. Sai suka sa shi wannan shugaba Na tsaro, mai ba shawara akan tsaro, ya zama mutum ne wanda yake ganin shi da safe idan ya tashi, kafin ma ya je ya haɗu da sauran ministoci da sauran mutane ya magana da su, sai shi ya samu shugaban ƙasa ya ce mishi ga abin da muka kwana jiya da shi, ga abin da ka ce a yi, ga kuma abin da muke ciki za mu yi, kuma babu ɓoye-ɓoye tsakanin shi da shi da shugaban ƙasa. Sannan da daddare sai sake ma shugaban ƙasa irin wannan bayani cewa kuma daga rana zuwa yamma ga abin da muka yi, yanzu kuma dare yayi, za mu iya yin kaza cikin dare zuwa kafin gobe. So ya kamata shi yake gani farko, shi yake gani ƙarshe. Shi kuma wannan shi shugabannin waɗannan mutanen na shugaban ƙasa, shi kuma shi ne kamar shugabansu, shi ne kamar ke tattara abubuwa, yana son wane zai ga shugaban ƙasa, ga lokacin da za a ɗiban maka ka samu ka ga shugaban ƙasa, ko kuma ga lokacin da ba za ka yi ba. Kowane aikin shi da hurumin aikin shi daban. So duk lokacin da aka zo aka ce kuma yanzu wanda zai baka shawara ko a nan ma'aikatan naka, a ce kuma sai ya ba da shawara wurin wani, wannan kuma sai ya ɗauki abin da ya kamata a gaya maka kai a shugaban kamfani ko kuma a shugaban ƙasa, sannan kai bayani. Kaga an lalata shi wannan kundin tsarin da system ɗin ya riga ya yi. So shi kuma in ka duba letter ɗin shi gaba ɗaya abin da ya kuma mutum duk wanda ke tunanin abin tsaro a Najeriya, duk lokacin da kana kallon TV kaga an ce maka ga shugaban 'yan sanda ya ɗauko takardun shi zai je ga shugaban ƙasa ya mai bayani, kaga shugabannin sojoji da sauran sun ɗauko takardun za su, to ka san akwai matsala, saboda akwai wanda shi dama aikin shi ne, kuma yana da abin da ake kira cabinet status, shi kamar matsayin ministoci yake.
Sojoji,
Wannan zaman da ake na executive council, wannan da manyan ministoci suke zama, ai shi ma yana da kujera a ciki, amma wa'annan service, wa'annan mutanen su ba su da shi.
Su jami'an tsaro ba su cikin.
Su jami'an tsaro ba su da shi. Kuma ya kamata a ce shi he lies between shi da ministan shugaban kasa da shi. Ko minista kake a wannan level, tunda an riga an samu mai ba da shawara, to ko da minista haka sai ka tattauna da mai ba da shawara, saboda shi mai ba da shawara kamar matsayin kana magana da shugaban kasa ne. Yana iya baka approval ɗin da shugaban kasa zai bashi, saboda zai je wurin shugaban kasa, shugaban kasa ya bashi babal. Kuma babu inda irin wa'annan masu ba da shawara suka fi ko ina samun matsayi da tsoro da tashi hankali, saboda su akwai rayuwar mutane akan kowane da tattaunawa da za a yi. Da haka tattaunawa tana da girma sosai. Bai yiwuwa a ce wani wanda bai santa ba ya riƙa ba da wannan shawara, ya ba da shawara sai ta kawo matsala irin wadda muke gani yanzu.
Wato wani abun damuwa shine da su wasiƙun nan suka fito fili suka nuna cewa dokokin Najeriya da kundin tsarin mulkin Najeriya bai san wannan ofishin da hada-hadar sha'anin tsaro ba, kuma bai cikin rukuni ko tsarin ayyukan da ya kamata ya yi. Kuma ba a taɓa mayin irin haka ba cewar sai mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro ya riƙa bi ta hannun babban jami'i a ofishin gwamnatin tarayya ko fadar gwamnati kafin shi gudanar da ayyukansa na yau da kullum kamar yadda aka saba. Duk masu ba da shawara tsaro na baya ba a taɓa ganin haka ba.
Ba taɓa gani ba gaskiya.
Kuma inda aka koyo aikin nan daga ƙasashen waje shi ma ba a yin haka.
Shi ma ba a haka nan, ba a haka nan.
To a fahimta ka, me yasa a Najeriya nan ake zargin Abba Kyari ya ruwa ya tsaki cewa sai an bi irin wannan tsarin cewa komi sai da ruwan shi?
To ni abin da ni nake tsoro, kuma nake tsoron sauran mutane irina suke tsoro, shine irin wannan zai kai mu ga wata tattaunawa ta tunanin cewa shi shugaban ƙasan bai da san abin da ke faruwa ba, kuma wanda ba a TV ba ɗaya ba, ba a biyu ba uku ba ya faɗi haka nan. So kenan muna suspecting cewa wannan maganar, irin wannan saƙon da aka turo, kila shi ke kange shugaban ƙasa da sanin wannan abin da ya kamata ya sani saboda ya ba da direction a taking action. In ya zama dole sai wannan hayar ta biyo, kuma yana yiwa kuma ana amfani da abin da ake kira kamar irin psychology nashi shi shugaban ƙasa, tunda tunanin shugaban ƙasa, tunda an san cewa idan irin wannan abin takardar ta fito yakan ji haushi ko kuma yakan yi wani abu, to sai a riƙa amfani da su saboda a dan tunkutsa mutane ko kuma shi a dan tunkutsa shi saboda ka a aiki.
Tunanin shugaban ƙasa.
Amma idan ka shafa wannan maganar gaba ɗaya da cece kucin da ake yi da gaba ɗaya, farko abin da zaka fara tunani, jiya wani ya mutu, shekaran jiya wani ya mutu, shekaran jiya kafin wannan, daga wanda aka yi datan nan 9 ga wata zuwa yanzu mutane sun mutu. Somebody, wani ya kamata ta ɗauki wannan nauyin wa'annan mutane da suka mutu, ko shi shugaban ƙasa da kai ne ya ɗauki nauyin, ko kuma wa'annan mutane da suke faɗa tsakaninsu, kuma na faɗan ma babu dalili, saboda kowa ofis ɗin shi da hurumin shi daban. In kowa an ka bashi ya aikin shi, dama matsalar Najeriya kenan, wani sai ya tunkuɗe aikin wani, bai ma yi nashi aikin ba, amma yana ƙoƙarin ya aikin wani. Da an bari wannan aikin a yi yau, da shi mai ba da Tsaro yana zuwa yana ganin shugaban kasa kai tsaye, ba magana da za a sa sai an sa shi mai kula da ma'aikatan shugaban kasa, wannan shine Malam Abba Kyari, cikin wannan labarin. Inda yana ganin shi kai tsaye, duk yana abu da ya taso na security, akwai wanda zai kawo sunan shi? Ba wanda zai kawo sunan shi, saboda shi aikin shi ku zo ya yi muku takardu, ya yi discussing da ku, ku je ku ga shugaban kasa, takardar ku zo ya tura ta inda ya kamata tura ta, ya aikin shi. To shi ma wannan da an bashi ya aikin shi. So yau babu wanda za a, idan aka ce za a yi wani abu, ba wanda ma zai zo yau yana cewa a kori shugabannin sojoji da sauransu. Inda wannan shi shugaban mai ba da shawaran yana aikin shi, ba wanda zai ce da yanzu shi a gida shi kaɗai yanzu mutane za su tare. To mun san baka ba da shawara. To amma yanzu kaga shi ya fito, wanda shi na tabbata bai rubuta takardan dan ta fita ba. Kuma an sani inda takardar ta fito, kowa ya sani, saboda kowane takarda kai mata hoto tana da DNA din wannan word da ta yi hoto nashi. Su yan DSS da sauran wayannan masu security Najeriya sun san, duk sun san inda takarda, sun san mutum na farko wanda fara ɗaukar wannan takardar ya turo ta. Manufansu, abin da suke so a ce mu ba mu sani ba, amma dai mun san cewa wannan bai nuna abu mai kyau a Najeriya ba, kuma ya tama mutane da hankali, saboda cikin takardar in kaga abin da ya rubuta, ya faɗi cewa shi ya kamata ya yi coordinating har da procurement da abubuwa. Misali ne, ko a gidanka kai za ka yi coordinating activity ko abinci, sayan shinkafa da sauransu, kai za ka sa ido.
Wato kai za ka sa ido.
Shi ke sa ido kan shugaban kasa na saye-saye, saboda me? Su 'yan sanda za su su mishi bayani, shugaban wanda suke tsaro masu kayan gida zai zo ya mishi bayani, kowa zai mishi bayani. To idan ya ga cewa wannan aikin dama 'yan sanda sun ce za su yi, kuma shugaban kasa ya ba su kuɗi a yi wannan aikin, sai kuma shugaban masu kayan gida shi ma sai ya zo ya bayani irin shi, sai ce a'a, ai ka je da muka yi da mai gida, mai gidanmu ya ce a fara yin wannan sannan a yi wannan. So shi zai coordinating, sai ya san kowace naira 10 ina ya kamata a kashe ta. In mun je wata ƙasa mun samu wannan, sun ce za su ba mu wannan bindigogin, ga standard din za a ba mu su a kyauta, ko kuma ba sai mun biya wani abu ba. Haka ba dalilin za mu ce sai mun kawo dan kwangila ya zo ya sa kwangila ya sa riba shi sannan mu sa. Dalilin me? In za mu same shi zai muna sauƙi. To shi abin da yake magana, shi mai ba shugaban ƙasa shawara, ya ce akwai irin wa'annan abubuwan da adadi da mun aji wa'anda muka so mu yi su, wa'anda wasu su ma za su ba da sauƙin wannan bala'in da muke ciki a nan da shekara 10 masu zuwa, ko kuma ba a sake yin shi har duniya ta ɗi, wa'anda duka step steps ne, wanda tun daga suna rubuto su, wanda ni na san su, wa'anda ana ciki aka ma. Amma a ce kuma duk irin wannan files in sun je, wani zai ɗauke su ya aje su ba tare da shugaban ƙasa ya gani ba, ko kuma a ce kuma wani ne ya ɗauka kuma aka ya zama an yi wannan shawara, ga abu labarin bai daɗi ba.
Wataƙila abubuwan da ke ƙunshi a cikin wasiƙun nan guda biyu su suka ba mutane ƙarfin gwiwa cewar kamar ana yi wa shugaba Muhammadu Buhari yaƙi ne na nuna masa cewar ayyuka da ya tsara ko ya amince a yi, yarjejeniyoyin da ya sanya hannu tsakaninsa da waɗansu shugabannin ƙasashe na duniya akan tafiye-tafiyen da yake yi, in aka zo ana ƙin aiwatarwa saboda burin a ci gaba da yin kwangiloli. Kamar wannan bayanan da suka fito, ko dai wanda suka fito da su kila sun fito ne domin su haɗa wata husuma tsakanin shi shugaban ƙasa da mai ba da shawara, domin a ce mai ba da shawara ne ya fito da su. Amma ga tarihin abin da ke faruwa a fadar gwamnati, mun ga ire-iren wasiƙun nan da yawa da suka fito suka shigo jama'a, kuma akwai inda ake zargin can ne suke fitowa domin a haddasa rigima tsakanin shugaban ƙasa da irin waɗannan mutanen da ya shafa, har ma ya kai ga waɗancan mutane aka kore su aiki.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Kamar wannan ana ga wata dabara ce domin shugaban ƙasa shi ɗauki wannan matakin. To amma me yasa kake ganin yarjejeniyoyin nan da shugaba Buhari ya samu hannu a ƙasashen waje, wanda ake kashe kuɗaɗen Najeriya wurin ɗaukar jami'ai zuwa shiga jirgi, kashe kuɗaɗe na tafiye-tafiye domin a je a yi yarjejeniyoyin nan a kawo?
Ko sosai, sosai. Kuma
Kuma shugaban ƙasa tun san da aka rantsar da shi ya ce za a daina kwangila, duk abin da za a yi, za a yi mu'amala tsakanin gwamnati da gwamnati domin a cire masu bargurbi da masu kawo kayan jabu da masu yin kwangiloli su ƙara farashi domin a yi wandaƙa da dukkan jama'a.
ƙwarai. Masu.
Me ya sanya abubuwan nan suka ƙi su hau hanya kamar da aka shirya?
Wannan da takardar ta fito ta nuna komai. Akwai son zuciya, kuma akwai kamar reni ga shi shugaban ƙasan wanda shi ke son a yi abu. Saboda kana shugaba, kana mai gida, kana son ga abin da kake son a yi, wani kuma ga tunanin shi ga abin da yake son a yi. Kuma idan ma an ce kwangila ake son a yi, shin kwangilan nan ana son a yi ta dan a yi menene? Dan a samu kuɗi, ko kuma dan a samu loyalty din wani, ko kuma a samu wani abu da zai taimaka ma gwamnati? Kaga ba ta da amfani. Kuma kowa ya sani, ka ƙirga ka gani tafiye-tafiye a bar gari, Shugaban kasa ya bar gari ya je bilateral ko kuma ya ji manyan manyan meeting guda nawa zaka ƙirga daga lokacin da ya hau shugaban kasa zuwa yanzu? Ba ka har ma kowa ya manta yanzu, ba ma mai iya ƙirga su. Kuma kowannen su da aka shiga ba ana tunanin cewa za a samu riba. In an je Russia suna sai da abubuwa, suna sai da kaza, suna sai da kaza, an je dan a samu riba. In an je Dubai, shi ma an je an yi meeting da su, su ma sun ce za su ba mu wasu abubuwa da za su yi, su ma dan a samu riba. To yanzu ya kamata a ce akwai wani wanda ke coordinating wa'annan abubuwa. Duk abin da wanda ke sa ido ya tabbata tsara wani abu, ya san cewa wannan abin da shugaban kasa ya faɗi ko kuma ya je ya sa mana hannu, wannan abu sun samu sun zo Najeriya.
Wanda ke sa ido da tsara abubuwa.
Shine shi complaint din da shi mai ba da tsaro yake cewa, ya ce wa'annan abubuwan duk an hana a yi su saboda a je a samu kwangila. To shin wata ita kwangilan nan ya kamata wasu abubuwan ma ya kamata a ce ba yanzu ya kamata muna yin su da kanmu mu a Najeriya. Saboda yanzu shekarar mu nawa? In ma kun zagi sojoji ne, an ce lokacin sojoji, yanzu dai ko a gwamnatin farar hula shekarar mu nawa yanzu? 20 muna farar hula ko? A shekara 20 muna farar hula, a ce har yanzu akwai abubuwan da sai mun yi procurement nasu. Har yanzu tissue, yanzu tissue a gwamnatance yanzu za a sai tissue, wai sai an yi procurement, an je an samu dan kwangila, sai ya ce tissue ɗin nan ₦10 ce, sai a bashi ita akan ₦25, sai ya je ya sau ya ba da.
Sai an so daga waje.
Wannan zamani a ce har yanzu muna a kek wannan method din. Yanzu akwai SMEs, ana kiran su small and medium, wayanda kamfanuka ne suna employ mutane, suna yin tissue. Me yasa gwamnati ba za tunda tuna tare da gwamnati kuma suna aiki da gwamnati, su SMEs din, me yasa su ba a sa su cikin wannan system na sau abubuwa ba, ya zama suna sayan gwamnati, suna kawo gwamnati ba ma tare da sai an kara dan kwangila ba? Kina cikin kuma abubuwan da muka tsatsara muke gani. To yanzu ni abin da nake son ma in discussing, misali yanzu a duba shi office ɗin National Security, shi mai ba shugaban kasa shawara. Wallahi Alhaji Umar, da za ka je office ɗin ka ga yadda office ɗin yake, ka ga irin mutanen da aka taro da professors da masu ilimi da waɗanda suna ciki da waɗanda suna waje. Ni Allah ya taimake ni ina cikin wani kwamiti ni ma da suka yi aiki a ciki. Na ga irin abin da ake sawa a ƙasa na zaƙulo rigingimu da abubuwan da ake son a yi solving. Bari in baka labarin guda ɗaya daga cikinsu. Akwai abin da ake kira Vehicle Information Management System. Suka duba suka gani, aka zauna aka ce to duk wani abu da za a yi, duk kowane irin crime kake tunanin shi, akwai abin da ake cewa laifi, duk wani laifi da za a yi na saba ma gwamnati, akwai abin da ake kira zirga-zirga.
Duk wani laifi.
In amuroba ne, dan fashi da makami, za ka ga yawa zai samu ko yawa.
Sai ya zirga-zirga ko mota ko babur.
In dan sai da ƙwaya ne, dole akwai motar za ta ɗauko kwayan daga wani wuri ta je ta kai kwayan wani wuri. In dan kidnapper ne, akwai ne za a ɗauki wanda aka kidnapping daga wani wuri za a kai su wani wuri. In bindiga ce za su ɗauko, akwai wanda mota. So yanzu sai ka duba ka gani, yanzu in kamar misali a America, za ka ga shi ita mota in kana son ka je jail ba tare da ma a tura ka prison, ka je prison ka tuka mota ba ta da license. Amma yanzu a Najeriya za ka ga mutum ya rufe plate wurin number shi, ya sa mata wani bakin abu, kuma ba kowa ba ne a Najeriya, ko kuma ya sa ma mota sarin, ba kowa ba ne a Najeriya.
Nan ba ce.
Za ka ga
Eh to amma a duniyar da suka ci gaba ai babu ma kowa, saboda baka da ƙarfin da za ka tuƙa mota da ba ta da rajista.
baka da shi ko babanka ne shugaban kasa, yau shugaban ƙasar America dan shi bai isa ya hau mota ba bai da license.
Babu.
To irin wa'annan sai muka ga akwai irin abubuwa haka nan. To mu a namu science ana kiran, a ICT ana kiran abun kamar big data, kamar ita babban kundin hada data. So sai muka ce abin da sa muka sha wahala a Najeriya, saboda wasu abubuwan da sun ka zo mana sai muna kallon su kamar sana'a ce ta samun kuɗi, ba mu kalle su cewa sana'a ce ta security ba. Misali eh, ta tsaro.
Ta tsaro.
Saboda kaga yanzu handset mun ka taho da mun ka zo, aka zo lokacin Obasanjo da za a handset, sai an ka ce a sai da handset ai za a samu kuɗi, yan Najeriya sun kai. Kaga duk magana da an kai na handset duk kuɗi aka magana, aka ce a kawo kamfani daga ƙasar waje, an ka ji aka kawo wasu kamfanuka daga South Africa da sauransu. Kaga duk ana magana kuɗi, amma ba mu lura cewa shi wannan GSM din duniya wanda ya kirkiro shi, ya kirkiro shi saboda tsaro ne. Da haka nan amfanin shi shine idan aka zo da shi baka iya komi sai da shi. Ni kwanan nan dawo daga India. India baka iya sayan SIM, in ka sashi zaka sai SIM sai ka da duk komi naka. Bancin ka da komi naka da takardunka da komi, in an ka baka SIM ɗin kuma yanzu za a duba bizar ka, ran da bizar ka za ta ƙare ranar SIM ɗin ka sai ƙare. Saboda me? Saboda sun san cewa wannan SIM ɗin abin tsaro ne, ba abu ba ne na samun kuɗi. Gwamnati ba don ta samu kuɗi ke su ba. Yau tun 1990 da shekara 1999 aka fara da kuma zuwa yanzu, ko da a ce mun kawo wani kamfani ne na mana yanzu, bai kamata a ce mun ma mun namu kamfani ba saboda tsaro. Yanzu idan aka kama ka aka tafi da kai daji, yanzu haka za a yi waya kwana 2 kwana 3 ana waya da mutane, a kasa kama mutane har sai an biya kuɗi. Kai wasu ma akwai wanda wasu masu kama mutane suke garkuwa da mutane, a banki ma ake sa musu kuɗin.
Yanzu akwai bidiyon da na gani shekaran jiya, ana magana cewa ma ga waɗanda wai division ne na 'yan sanda da suka yi haka. So wannan inda ake tattara matattarar wannan shi wannan data da ake kiran shi, ana kiran shi big data.
Rumbu haka.
Rumbun da za a sa. To akwai ba shi babban rumbun, kowace ministry tana da nata rumbunta. To amma akwai inda ya kamata akwai mashayar rumbun gaba ɗaya inda take zuwa wuri ɗaya. To sai aka ce wannan a kai shi kamar office ɗin National Security Advisor a aje shi. In ma ba za a samu nan ba, a samu kamar ƙungiyar masu kayan ciki, tunda kaga professional mutane ne aka tara su, su ma sai a ba su wannan data din. Sai ya zama in kai aikin ka ka sa ciki, shi ma idan ya aikin shi ka sa ciki. Sai a riƙa cewa akwai kamar red flag, kamar idan baka yi naka aiki ba sai ya nuna, sai a san wane shine bai nashi aikin ba. To yana cikin abubuwan da suke. To shi na motocin nan da aka tashi, sai aka ce to a yi system din da custom, mota ta shigo daga custom, shi dan custom zai yi requesting din wannan VID din a jikinta, amma zai requesting din shi a office National Security Advisor ne, amma gwamnati za ta karɓi information ɗin wannan mota, sai ta tura mu wannan mota. Sai a yi mapping duk gidajen mota, duk gidan motan da ka je yanzu zaka sai mota, kana ganin number a jikin motar VID din, ko a waya ka kai tanna ka tura, zai je ya duba security server kamar shi wannan data din, ya gani wannan motar ta sata ce ko ba ta sata ba ce, an biya mata duty ko ba a biya mata duty. Ba wai sai ka saya ba, wani ya tsare ka bakin titi ya ce maka ina license.
To abin da nake so in sani menene, tunda kai kana da kwarewa kuma kana mu'amala da kake yi da ofisoshi na tsaro, waɗanne ayyuka ne wanda za su kawo wa ƙasa ci gaba ta fannin tsaro da ke ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaron nan, wanda inda sun yi aiki da matsalolin tsaro yanzu sun ragu? Amma rigimarsa da shi da Malam Abba Kyari, an ce ta yi ruwa ta yi tsaki, ita ce Ummul aba'isin Abubuwan nan su tafi.
ta hana ayyukan tafiya. Sun ki tafiya. So wannan ɗaya da ke cikin su nake gaya maka, kamar na registration na motoci ɗin nan, wanda da an bar shi an yi shi, har ma mun je an yi pilot scheme nashi a wani wuri, an kama inda za a aiki. National Security Advisors Office sun biya kuɗi, kuɗi sun kai miliyan 300 na yadda za a fara wa'annan ayyuka. An je Governors Forum, an musu bayani, gwamnoni sun ga abin da ake son a yi. Duk abin da an taho, amma a bar abin ya fito a fara shi gaba ɗaya Najeriya, ya zama an samu doka da tsari na motoci, ya zama kowace mota an san me ita, in ta commercial ce an sani, in ta security ce an sani, sannan kuma a san motocin da suke fita da kuma motocin da suke dawa. Sannan bayan ai wannan, akwai kuma wasu group, wasu kamar wasu committee su ma wanda suke suna abin da ake kira, zan faɗi shi da turanci, School Protection and Emergency Drill System. Abin da ake son a yi shine kowace makaranta a bata mummunan tsaro nata, saboda abin da ya faru a Dapchi da abin da ya faru a Chibok. Misali yanzu shine idan kana cikin jami'a ko kana cikin primary ko kana cikin nursery, idan ka ji ƙarar bindiga, menene abin da ya kamata yaro ya yi? Me abin da ya kamata teacher ya yi? Me ya kamata shugaban makaranta ya yi? Saboda a samu a jami'an tsaro su samu wannan labari a zo a yi wannan abu. Kaga idan muka samu muka yi wannan data din babba ta wannan na school protection, aka samu aka yi ta akanta, wayanda ake kira UBEC za su yi aiki da ita, NCC za su yi aiki da ita, JAMB za su yi aiki da ita, duk wani kamfani da yake mu'amalar education zai aiki da wannan data din. Amma data tana wurin wa? Tana nan a hannun security, ta riƙe mana. Da haka duk wanda bai aikin shi daidai ba, misali za a yi ciyarwa, idan ka zo ka ce mutanen ciyarwa mutum 300 ne a makaranta, ita security data ɗin da akwai ƙasa sai ta ce mutum 100 ne. Waye ƙarya? Ka kai ƙarya. In ma ka ce kai, in ka ce a'a, kai data ta ce gaskiya 500 ce, sai ta waya ta nuna cewa ai da suka zo za a yi rijista yaro kaza ne a makarantar. Waye ƙarya? Saboda layer layer ne, kamar wannan ne, ka ɗora wannan layer ɗin, sai ka ɗauko wannan layer ɗin, dole sai ya kamata layer ɗin ramin ya shiga daidai da wannan ramin. In bai shiga ba, kaga akwai matsala. To abin da ake ƙoƙari a samu a haɗa ma Najeriya, in aka samu wannan za a yi. Bayan wannan kuma akwai abin da ake kira Workforce X. So yanzu kamar shi Workforce X ɗin, abin da aka so a yi shine, saboda yanzu akwai waɗanda sun riga sun jikata, akwai kuma waɗanda ba sa son Najeriya, kuma ɗaukar aikinmu ya zama alfarma ce da wanda ka sani. Sai aka ce to me yasa ba za a yi ba a dubi kundin aikin da ya kafa, kamar misali National Director of Employment, akwai clause ɗin da ya ce su yi housing ɗin data na duka wanda ake tunanin cewa zai ɗauki aiki. So a wannan sai ya zama da yaro ya zo ya yi NYSC.
Ko ina kai makaranta sai ka zo kai NYSC, kuma baka ɗaukar aiki sai an samu ɗan NYSC. To haka a wurin NYSC ya kamata a ce an yi taking details ɗinka da komai da komai, an sa ka cikin wannan kundi wanda idan babanka ma bai san kowa ba, kai ma baka san kowa ba, ran da ake neman aiki irin naka kwamfuta ce ke yi, ba za a ce replacement ne ake yi ba. Saboda me? Hankalin uwaye kwanta. Saboda in akwai agitation, in akwai damuwa ta cewa ɗana bai san aikin da zai yi ba, to sai kaga ya faɗa cikin kowane irin haɗari, ya shiga cikin yan Boko Haram ko cikin aikin nafi ko cikin wani abu, saboda bai san me zai yi da rayuwar shi ba. Kuma yana da ilimin shi, kuma Allah ya taimake shi, amma matsalar shi ne bai san wanda zai taimake shi ba. To duka irin waɗannan ƙananan ƙananan abubuwan, profesoci ne da yawa manya wanda sun yi tunani, suna da zahiri sosai, suka ga abubuwan da za a riƙa yi ƙanana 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 waɗanda za su taimaka ma Najeriya nan gaba ba sai an rigima ba. Misali kuma bari ƙara maka wani abu, akwai procurement database da ake son a yi, saboda akwai waɗanda suke funding ɗin waɗannan abubuwan na rigima na Najeriya, waɗanda wasu su a Najeriya suke aiki, suke samun kuɗin, suke samun Najeriya rigima. So ya kamata security ta san cewa ga tsari wanda idan ba ka shiga cikin wannan tsari ba, bai kamata a baka kana samun kuɗi da kuɗin Najeriya ba kuma kana cutar da Najeriya. To duka waɗannan abubuwan tsaruka ne, tsaruka kamar kuma na CCTV, shi ma ana son a gani hotels da wurare haka, duk ma'aikatan ku haka ya zama suna da CCTV, sai a yi mapping a gani ina ne kuma CCTV bai kula da shi ba, sannan sai gwamnati sa kuɗinta ta sa inda shi kamara ɗin ba ta yi capturing ba. To kaga duk waɗannan abubuwan ayyuka ne aka zauna aka tsara su ana son a yi. Ni waɗanda ma na sani wallahi in lissafa maka su sun kusa 20, amma na gaya maka dan wannan rikimar da cakuce kucin da ake ciki gaba ɗaya ya sa aikin nan sun ki tafiya. Yanzu abin duk ya dawo yana ta damun kowa. Yanzu wannan letter da muka gani sai hankalin kowa ya tashi a Najeriya, saboda bai yiwa faɗan mutum biyu ya hana duk wannan alfanu da alfarma wanda kuma alkawali ne shugaban ƙasa ya da shi da 'yan Najeriya kan zai taimaka musu, a ce cece kucin tsakanin mutum biyu su hana wannan aikin ya faru.
To akwai ma hujja a yi wannan cece kuce
Ba ta da, wallahi ni babu da. Kowa aikin shi yana da abin da an rubuta mishi, kowa aikin shi daban. Ni ban ma ni da na zauna muna ta dan mun tattauna tun da muka dawo, tun da na dawo ma tattauna da ni, ma ta ƙoƙarin mutum za mu gani wai ina ne ma aikin su ya haɗu har ma za ka yi. Kuma a aiki ba sai kana son mutum ba. Shi abin da haka ne, mutumin ne yana iya maka abin da ya kamata kai maka ko ba zai maka ba, ba ruwanka da shi. Shi yasa mun ka kasa gane da ake mu'amalantar aiki. Mu'amalantar aiki, kai abin da haka so wanda ka iya yi, ba wanda haka so ba. Yana wa wanda haka so bai iya yi. So kakka damu da wanda bai kaka so, ka damu da wanda in ka kawo shi zai maka wannan aiki. Yanzu zai gashi mun yi zaɓen, mun zo mun yi zaɓen, mun ga inda muke yanzu. So ina sa ran yanzu ya zama lesson ma duka 'yan Najeriya mu gane cewa abin da aka buƙata a gwamnatance shine mutane haziƙai da za su iya yi, su yi a ƙasa a gani, ba wanda za su zauna da magana ta ce ku ce na wane ya ce wane bai ce ba, ba shine tafiyar da ƙasa ba.
Kuma wasu na ga sun fara tsokaci ko hasashen cewar ashe dai maganan nan da ake cewa akwai wasu 'yan kanzagi a fadar gwamnati waɗanda suke kankane komi sai abin da suke so ake yi, suna hana a yi abin da ba sa so ko da sha'awa na ƙasa yana ciki. Yana neman shi tabbata kenan, domin koke-koken da aka yi 'yan shekaru ma da suka gabata, ana neman shugaban ƙasa ya cire shi Malam Abba Kyari daga mukaminsa, ana ne domin ana zargin sa cewa sun hana ruwa gudu. Uwar gidan shugaban ƙasa ma ta ambace su uku, biyu zuwa uku, wanda ta ce sun yi kaka gida a gwamnati, sun hana ƙasa ta ci moriyar mulki na mijinta. Wannan bai zama darasi da ya kamata a ce yanzu a ɗauki mataki a ce an yi gyaran da za a kawar da irin hana 'yan Najeriya cin moriyar sha'anin mulkin demokradiyya ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari ba?
Wallahi mu muna cikin wa'anda mun yi, kowa ya san ni, ya san fuska na, ya san wato abubuwan da muka yi lokacin da za mu yi, muka yi campaign. Na fara mun fara wajen Muhammadu Buhari campaign tun 2007. Duk wanda suka sani sun san mai wannan abubuwa. Amma duk cikin abubuwan da na yi babu abin da ya taɓa tamun da hankali gaba ɗaya. Tun kullum ban niyyar in yi magana, ban taɓa sa baki na cikin abubuwan su ba. Amma wannan latan da na gani, Alhaji Umar, wannan wasiƙun sun tamun da hankali. Saboda wannan ita matar ta zo ta yi magana, mutane da yawa sun yi magana kan issue na cewa akwai masu hana ruwa gudu na zakiran su cabal da sauransu, wanda an tambayi wasu manyan su, wani ma ya ce shi ne cabal din, duk dai saboda a da abun kamar dariya kamar abu. Amma wannan letter din da aka yi, tun da ta shafi tsaro, that's mean duk abin da shi mai ba da tsaro ya ba da shawara na kin yin wannan abun, sai wani ya mutu. Mutane ya kamata su, wannan ba magana kwangila bace ko son wani ko wani abu, a'a, duk ran da wannan abun ba a yi ba wani sai ya mutu.
Kuma idan ana matsalar tsaro, ba a ma magana Malam Abba Kyari, magana ake ta shugaban ƙasa da mai bashi shawara da shugabannin tsaro, shi wannan ba a ma san me ake ba.
Kuma haƙƙi ne. Ta shugaban ƙasa da ma shawara kan yi haka ake su ba bai ma cikin labarin. Iyaka kawai kila ya zo in ma ya dandance ya sa wani ya yi ministan ma shugaban ƙasa ya aje wani abu, amma babu wani ciki wanda ana magana ce abinda bature yake ce ma critical situation. Wannan duk inda an kai wasa da shi sai wani ya mutu. Ni shi daga mu hankali, shi yasa ma muka yi magana na ce maka it's good mu zauna mu yi magana shi, saboda yanzu an kai life and death. Ni ma yanzu ina aika ma hanya zan tafi a harbe ni ko wani abu saboda rashin tsaron da ake ciki. So abinda kuwa yana duk irin gyaran da ake so ko development da ake buƙata Najeriya, idan ba a samu zaman lafiya ba, babu yadda za a yi a ci gacin noman ko wani abu ko kuɗin da gwamnati aka sa na noma ko na fidin yara ko na wasu abu. Duk wani policy na gwamnati, tsaro shi akaman shi abin da za a aje ƙasa sai a ɗora wasu abubuwa akai. So in matar ta ce ta yi matar shi ta yi magana ta ce akwai wannan mutane, wasu mutane suka ce yanzu ga lita gudungun daga mai ba shugaban shawara shi ma ya kawo wannan. Kaga yanzu akwai abin da za mu ce mu ba za mu yarda da kan shi ba.
To wani abun da ƙwararru irin ka suka gani suka damu kuma 'yan ƙasa ma hankalinsu ya tashi shine ɗaya da cikin wasiƙun nan ta nuna akwai wani umarnin da shi ake zargin Malam Abba Kyari yana badawa ga jami'an tsaro ba ma tare da amincewar shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa bai ma san da wannan magana ba. Shin wannan idan har ya tabbata, ai laifin cin amana ƙasa ne, kamata a yi hukunci, a yi bincike, a hukunta wanda duk yake ba da irin wannan umarni har ma aka aiwatar da shi.
Treason. Cin amanar ƙasa ne. Shin kamata ƙasa ne. To malam, tun da takardar nan ta fito, Alhaji Umar, tun da takardar ta fito, ka gwamnati ta yi magana kai? Me yasa irin wannan magana mai zafi haka ku yi shiru, ku yi shiru kanta? Ai sai ku fito, in ma kuna son a yi muku adalci sai ku fito ku yi bayani ku ce mu kuma ga namu sanayya akan wannan abu.
Eh to, amma ai ba da gwamnati ake rigima ba. Rigima ce yanzu shine da shi mai ba shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro da shugaban ma'aikatan fadar gwamnati. Su ne wasiƙun nan suka fallaso ya fiddo da abubuwa, amma wato ba mu ga ansar da wani ɓangare na gwamnati ya ba da ko ofishin shi Malam Abba Kyari ko wani shugaban tsaro, ba mu ga ansar da ya rubuto saɓanin na.
Mu yawwa abin da gani ba. Yawwa ya ba da ba. Saboda mu yawwa yawwa saboda mu a kwantar mana da hankalinmu. Saboda yanzu mu wannan tashi hankalin da muka je da shi za mu fita yanzu, da shi za mu kwana yau, da shi za mu tashi gobe. Kuma ba wanda zai hana mu ya ce ba za mu yi magana ba, saboda ba mu sani ba. Kai su za su sanar da mu in ma shi abin da ya faɗi ba daidai ba ne, mu mu gani a ƙasa. Sannan kuma wannan complaint ɗin da ake ba shi yau ne aka fara yi ba, a rubuce mun ga mutane da yawa sun yi, mun ga wanda gwamnoni ma sun yi nasu sun kai magana, shi ma aka ɗauka aka tura cikin maduniya mutane su gani. Saboda me? Saboda in ai haka nan za a sa shi shugaba Buhari ya tsane ka kan wannan abin, aka kamar kai ne kake son ka tozarta shi ko ka ja sai a je a same shi a ce mishi ai wane ma ya yi takarda saboda yana son ya tozarta ka. Duk saboda shi yasa ake wannan sakin wani abu. Amma takarda ce da ya kamata mu gani yanzu, to da aka sa ta gani duk ba hankalin kowa ya tashi ba yanzu, tun da zuwa mu san me gobe zai faru ba. Amma gaskiyan magana shine idan aka ce maka abu ka bai da kyau, kuma wannan abun kullum shi nake ba shawarar mu wanda muka yi supporters na Buhari, kullum ina ga mutane idan an ce gwamnatin ku bata yi daidai ba, kada ku ɗauka wannan mutum baya son ku ne. Ai mai ce maka gyara gyara kayanka, ai bai ce sauke ka ɗauka ba. In aka ce maka ba daidai kai ba, to ka kamu ka gyara ka yi daidai. Yanzu idan aka ce an cire shi, ko an cire shi mai ba da tsaro shawara, ko an cire shi Malam Abba Kyari, Najeriya za ta ci gaba da tafiya. Ko shi kanshi shugaba Buhari bayan shekara 4 yanzu in ya tafi shi, Najeriya za ta ci gaba da tafiya. Duk mai su shugaban kasa duk an yi su, ba abin da zai tsaya. Don haka nan bai tsaya mutane su ta mutuwa saboda ana samun gaba ko kuma rashin daidaituwa tsakanin wasu ma'aikata naka guda biyu. Ni na shugaban kasa yanzu ranar ni na san da zan yi in handle ɗinsu saboda me, ba wani abu ba ne. Amma in aka zo aka ce mini kamar story inda ake gama wai an zo an ce mashi wai fa mu labari ne muka ji wai an ce mashi wai za a mai ku. A wanga zamani na tun shekara 2200 aka hawa wani zai zo ya maka wayo ya ce maka wai an cire maka wa'annan mutanen za a maka, wa zai maku? Duk ɗan Najeriya da ke son Najeriya son yake ga an samu zaman lafiya Najeriya. Duk ɗan Najeriya da yake cikin Najeriya ko yake ƙasar waje Najeriya ko yana business ko baya business, ba wanda ke son ya kasa wajen Muhammadu Buhari, saboda kasawa shi kasawa ƙasar mu ce. Iya in yayi samu yayi iya yin mu ne dukan mu. Da haka ko kana son shi a mulki ko a siyasance ko baka son shi a siyasance, amma dai kana son ka tashi ka bar gidanka ka je ofis ɗinka ka yi aiki ko da ba ku ne a cikin gwamnati ba.
Yanzu za a cewa kamar an fara ganin dalilan da ya sanya ake kalubalantar shugaba Buhari cewa ba a ga canji a sha'anin tsaro Da ya alkawarin 'yan Najeriya lokacin da yana kamfen ba kenan, saboda irin wannan badakalar da ta fara fitowa fili?
Gaskiya ba ga canji ba. Yasa mutane abin da kullum mutane sai in kai magana sai masu supporting Buhari kamar irin mu sai mu ce maka ai da a Maiduguri bom na tashi, Abuja bom na tashi, yanzu ba. Gaskiya irin wannan tunani ne na wanda bai da karatu. Abin da ake magana shine idan ka zo ka ce wa mutane abin da ake kira hope shine ka samu haske, ka ba mutane haske, ba fata, su mutane sa rai.
Fata, sa rai.
Abin da ake so, kada mutane su zama suna jin tsoro, su zama suna da fata cewa abin zai samu, an kama hanya. Shine matsayinka na shugaba ka ta fito, kuma wannan tabbatarwa bai yiwuwa a ce an kange ka baka magana. Dole a America, shugaban America kullum kullum, ban ce maka ba, kullum ta Allah sai ya magana da mutane ta Twitter, ta ko menene shi as a person, kuma sai ya sa audience na TV ya yi bayani. Saboda me? Duk dan America yana da ilimi, yana son ya ji daga bakin mai shi shugaban kasan ya san abin nan ya faru. Abin da 'yan Najeriya suke da tashi hankali 'yan Najeriya suke da shi ne, ya kamata yanzu idan an ce an yi fada kamar a Katsina, wai shekaran jiya da aka ce an kama mutane an yanyanka su, yara ana jefa su cikin wuta, to bai kamata a ce wai mai ba mu shugaban kasa shawara a media, wai a yaɗa labarai, wai shi rubuta mutane abin da shugaban kasa ya ji. A ba haka ake ba a duniya. Abin da ake shine shugaban kasan zai zo a TV, a idon shi muna kallon shi, ya ce a yi haƙuri mutanen Katsina, ko ya tashi ya je Katsina shi a shugaban kasa. Saboda ko ba magana tura wakilai a irin wannan abu, ana maka magana mutane suna mutuwa, ba magana.
Amma dai ya tura wakilai sun je Katsina.
Ya kamata kullum ka yi magana kuma ka san ka sani, ka ba da adadi, ka faɗi cewa a adadi kai shugaban ƙasa ne, NS kuma mai baka shawara ya baka sunaye a rubuce abin da ya faru, ka faɗi a rubuce, saboda me? Mutane su gane cewa akwai sanayya, akwai sani na abin da ke faruwa a Najeriya a kansu. Duk abin da ka ji 'yan Najeriya suna rigima yau da tsakanin su da gwamnatin Janar Muhammadu Buhari shine suna gani kamar shi bai san abin da suke ciki ba. Shine wannan. Amma da an ce ba ce aka siya gyara ba, kowa ya san cewa gyara zai ɗauki lokaci, amma abin da ake so a sani shi yana sane. Shine babanka ya zo ya ce maka, eh, ba za ka samu zuwa makaranta ba, na san kana da exam, amma ina ƙoƙarin in samu maka school fees, in Allah da za a yi. Zafi sauƙi da a ce babanka bai maka magana ba gaba ɗaya, kuma za ka koma makaranta ana exam, ha tashi hankalin ya fi yawa. Shine kullum nake ba mutane misali wanda kowanne muna iya amfani da wannan misali. Misali, a ce cikin ka ya ruɗe kana cikin mota, amma da kuka fita da kai da mutane da kuka fita cikin mota, an ce maka za mu je gidan Alhaji Bello. Ka san cewa gidan Alhaji Bello kilomita 1 ne ko kilomita 2. Duk yadda cikin ka ya ruɗe za ka yi shiru a kai gidan Alhaji Bello ka so ka je ka shiga toilet. Amma sai ana yawo sai ka ji abokananka sun yi shiru, ba a ce ga inda za a je ba. Wallahi Malam Alhaji Umar, yanzu zaka ji cewa wannan ciwon cikin naka ko abin da ke damun ka ciki ya ƙara murɗa maka, saboda me? Baka san za a je ba, za ka ce ma a tsaya ko. To abin da ya faru da 'yan Najeriya kenan. Abin da 'yan Najeriya suke so shine a sanar da su su sani. Shi harkar security ba abu ne da ake cewa ana ɓoye, a'a, abu ne ana ba mutane shi su sani. Shi yasa za ka ga in mutum yayi crime a America ko a wani wuri, in za a kashe shi ma za a ɗauko mutane su gani gashi an kashe shi ko gashi an mishi kaza, saboda mai ta hankali hankali ya kwanta. Amma mutane na ta suspecting cewa wannan ayyukan ma akwai kaza ciki, wannan abin kaza a ciki, wani mutumin nan shi ya hana mana Najeriya ta ci gaba, wannan shi ne in an gama gwamnatin nan za a kira shi a cewa shi ne ya zama shugaban kasa, ba ma shi wannan shi shugaba Buhari ba. To tunda har wa'annan cece kucin da sauransu sun yi, kuma kowa da ka gan shi a gindin gwamnati tsoro yake yi magana, saboda yana ganin cin shi da shan shi ya riga ya ta'allaka da su. So in yayi magana za a ce mishi shi ma he is not loyal. Duk wannan abubuwan duk sai kankange mu ya rirrike mu, yasa wannan ayyukan gaskiya ba a samu suka yi ba. Amma ni gaskiya ban cikin wayanda suka ji daɗi, kuma ina son a gyara, kuma ina son ƙarshe in ji cewa lalle wannan zaɓen da muka yi na Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa bai zama mana abin da za mu ce da mun sani ba.
Shirin Canji da Gidan Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin da Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattauna ne da Malam Ibrahim Hussein Abdulkarim, kwararre akan sha'anin tsaro. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora daga inda muka tsaya, sai a dakace mu.
Ko kun san cewa Farin Wata TV tana da website wanda za ku iya kallon duka shirye-shiryenmu kamar su labarai da ɗumi su,
Masu malnutrition.
Muryar Jama'a, Maza a Dandali, Lafiya Jari, Idon Mikiya da dai sauransu. Maza ku leƙa shafinmu domin kallon shirye-shiryen namu, wato www.farinwatatv.ng. A sha kallo lafiya.
To.
Da shirin Canji Leƙa Gidan Kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tare da Ibrahim Hussein Alkarim ne, kwararre akan sha'anin tsaro, kuma muna tattaunawa ne akan waɗansu wasiƙu guda biyu da Janar Muhammad Monguno, mai ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shawara akan sha'anin tsaro, ya rubuta a watan Disamba. Amma wasiƙun nan suka bullo, aka gansu a kafin watsa labarai, ko mutane suka yi ta ce kuce dangane da shi. Ibrahim, wato ba wannan shine karo na farko ake ganin matsaloli irin wannan na hana mutane aiki, ko kankange hana a ga shugaban ƙasa, ko takaita mutane da ke ganin shugaban ƙasa, ko takaita mu'amala da shugaba Buhari zai yi a cikin ƙasa, wanda ake ganin cewa shi dai wannan Malam Abba Kyari shine ake zargi haka, cewa shine umul aba'is, shine ruwa, shine tsaki, kamar shugaban ƙasa ya bashi iko ne, ko wasu ikon da aka bashi ya ɗora wa kan shi akan waɗansu iko ne, domin kaga hina cikin hukumar gudanarwa ta babban bankin Najeriya, to CBN, hina cikin hukumar gudanarwa ta kamfanin mai na ƙasa, to NNPC, kuma ga wannan su ne
manya-manyan ake mace ginshiƙai
na tattalin arzikin Najeriya, na ma ita kanta ƙasar ɗaya.
na ƙasa gaba
Idan ba waɗannan wuraren guda babu ba Najeriya. Kuma ga shi ne shugaban da ke kula da ma'aikata na fadar gwamnati. A wa'adi na biyu na shugaba Buhari ma ya karanta shi shugaba Buhari cewar wanda zai zo wurin shi ko ya wata mu'amala sai ya biyo ta wannan ofis ɗin.
kowa sai ya bi,
Wannan wato ba ƙaramin iko da ƙarfi ba ne, ta yadda watakila ƙarfi ma ya shige shi, har ma ma'aikata sun fi mu'amalar ko dai su yi aiki da shi ko su yi shakka shi idan sha'ani na gudanarwa ne. Wannan tsari idan shugaba Buhari ya bari ya ci gaba, ina kake ganin Najeriya za ta dosa idan ana samun irin wannan badakalar tana bullowa tsakanin shi Abba Kyari da Janar Monguno?
Alhaji, shekarar mu 5 da gwamnatin, shekara ta 5, saura shekara nawa? Saura shekara 3. In ɓanna ce an gani akwai ɓanna ko babu? Ai yanzu akwai abin da zaka iya assessing, abin da ake kira shine akwai abin da zaka iya bincike ka gani ƙarara shekara 5, sai ka gani a cikin shekara 5 wannan tsarin da aka bi ta wannan tsarin da shi shugaban ƙasa ya sa a bi, ya an samu nasara ko ba a samu ba. Duk wanda ya zaɓi Buhari da wanda ya zaɓi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, duk wanda ya kaga ya zaɓe shi, ya zaɓe shi saboda ya san mutum ne tsayayye wanda zai iya sawa ai, wanda suna tunanin shi zai sa ai ba su abin da suke kira yanzu wannan damar da aka ɗauka aka ba wani, aka ba kamar Malam Abba Kyari, ita ce mutane suke haushi a kanta, saboda shi suke son suna son ganin shi a zaman shi na shi da suka zaɓa, suka yi layi, suka zauna cikin dare, suka raka, suka tsare, suka a raka a tsare inda wannan campaign inda aka yi, duk suka tsaya suka wani abu, suke tare da shi tun 2003. Su abin da suke son su gani, su ga shi da kanshi ya zama in charge. Abin da ake so a ce shine yanzu kamar misali nan ma'aikatar ka ce, duk wanda ya zo nan ya san ko zai wani abu zai ce kai ban ga Alhaji Umar ba, ya sani a cikin zuciyar shi. So amma idan ka saka ka ce aikin ka ya zama ko kana nan ko baka nan, ba amma san kana nan ba, baka da ma wani abu da za a ce gashi abin da ka sa kai. Kuma wani abun ba wai ana son a ce wai an ji labari ba ne, a ana son a zahirci a ganka kana yin wannan abu. Yanzu misali in baka misali, yanzu ka ɗauki shugaban ƙasa na America ko kuma na Ingila ko shugaban ƙasan Russia ko shugaban ƙasan China, ko wannan mutanen nan maka misali nasu, za ka ga cewa shugabannin da suke tsam kyam akan shugabancin ƙasarsu. Kana cewa cak, ba wai zai wani ne zai maka magana ba, shi kanshi shugaban ƙasar zai same ka ya maka magana kan abin da ka faɗi daidai ne ko ba daidai ba ne. Don haka nan abin da mutane suke so, shi Janar Muhammadu Buhari ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mutane na kallon shi cewa mutum ne wanda in an ce an zalunci mutane zai tashi kai tsaye, a gani a fuskan shi bai ji daɗi ba, za ka gan shi a fuska, a ido. 'Yan Najeriya su gan shi a TV, su ga idon shi cewa wannan mutumin jiya abin da aka yi a Katsina, wannan mutumin bai ji daɗi ba. Haka 'yan al'umma suke son ta gani. Don haka ba magana wani ya yi magana saboda shi ba ne, shi ake son a gani in charge, saboda zargin da ake yi shi dama mutum ko da yaushe sai an yi zargi. Abin da ake so kai ne zaka gyara tsakanin zargin da ake maka da abin da yake daidai, kuma ba wai za a ce wani ne zai gyara ka ba. Yanzu dan ka turo mu, yanzu misali a ce ni yanzu masoyin shugaba Buhari ne, na zo na zauna nan wurin, na ta gyara shi, na ta gyara shi, still ba zai gyaru ba, sai shi da kanshi an ga gyaran daga gare shi. Amma ɓata ka ba, mutum ɗaya na iya zuwa ya ɓata ka kuma ka ɓatu saboda ɓaci ne.
Amma wanke ka kuma ba ana son ka shiga cikin wanda zai wanke ka da kanka, kai ma ka wanke kanka. Tunda abin da ake zargi kenan, an ce duk ƙarfin gwamnati tana hannu. Akwai ministoci da yawa yanzu ba za su iya zuwa su gan shi ba. Akwai ma'aikatu wurare da yawa da ba za su iya zuwa su same shi ba. Kowa an ce sai ya bi ta turu wannan. Mutane sun gaya maka cewa bi ta wurin wannan mutumin da ka samu ba ma jin abin nan yana yi. Wannan wasiƙar da muke duba yau ɗin nan, abin da take nuna mana kenan cewa bi turu wannan mutumin da ka samu bi ta wurin shi baya ba da amfanin da kai kake so. Ana son kuma kai ka shugaba ka zauna kai kuma ka nutsu, saboda idan ka ji kuka yayi yawa, so definitely akwai wani abu da ke faruwa. Bai kamata ka je kukan yayi yawa ka ce kai ka kunne kunnen ka, a'a, sai ka je ka lallashi waɗanda suke kuka. Kai shugaban ƙasa, amfanin shugaban ƙasa shine ya lallashi mutane, ya ba su haƙuri, ya nuna musu ga inda muke son mu yi. Kuma wannan abin da kuka ji da wannan zafin da kuka ji, ana gyara ne, ku yi haƙuri. Amma sai ya gaya mana wannan kalma kullum. Ya kamata cikin sati ɗaya, sati biyu, har ma nake ce ma wani da yake ciki yake zuwa tare su a nan gidan shugaban ƙasa, na ce da kun samu shugaban ƙasa every Thursday, ku yi tabbatun waye ya riƙa zuwa yana ganin irin manyan mutane sun zo wurin kaza, wani ya zo. Duk wanda ya zo wurin shugaban ƙasa ya yi mishi bayani, duk muna ganin su every day suna zuwa, duk wanda ya mishi bayani, shugaban ƙasa kan yi musu alƙawari. Ai cikin aikin da shi mai kula da ma'aikatan shugaban ƙasa, shi Malam Abba Kyari, shine waɗannan alƙawulukan da shugaban ƙasa ya yi ma mutane ka tabbatar da cewa sun zama an yi su. Saboda duk wanda ya zo ya ga shugaban ƙasa ya bashi, ya yi mishi shawara, kuma ba shugaban ƙasa ya mishi alƙawari, kuma shi chief of staff ɗin yana wurin, kuma ba a yi wannan abu, kaga ka tauye shugaban ƙasa. So babban amfanin ka shine duk inda lokacin sarakunan suka zo suka gaya maka ga sun ga kaza, sun ga kaza na gyara, to su in suka je gida suka zauna, su sun yi nasu aiki. Ana son a gani kai kuma daga fadarka kai kuma an yi wannan aiki. Amma ga wasiƙan da ta nuna yanzu da kuma wancan sauran wasiƙoƙin na su Ibe Kachikwu da sauransu da suka fito a da, duk ya nuna cewa abu guda ɗaya, cewa ana kai maka, kila ma kana sani, amma ba a yi. Saboda me? Saboda wani baya son a yi. Sannan kuma idan an ƙara gwamnati gaba ɗaya, haka za a littafo duk abin da bai faru da abin da bai faru ba. Kada ka damu da cewa ga abin da ka yi. Shi shugaba ba tunani yake cewa ga abin da ya ba, ya yi abin da ya kamata ya yi, ya yi wasu abubuwa da za su ƙara mishi kan kyan abu. Ko da an ce kana da kyau, ko da an ce yau oke, yau ban baya tashi, idan ban baya tashi fa, amma zan tabbatar cewa kuma ba a kashe kowa.
Yanzu mu duba maganar sauke shugabannin tsaro, wato hafsoshin soja da na ruwa da na sama, wanda ake ta ja in ja tsakanin fadar gwamnati da jama'a, har da majalisa ma tana so a cire su a kawo su domin koke-koken da ake ta yi.
Da jama'a.
Amma ko shekaran da na ga sakataren gwamnati ya fito ya ƙara jaddada ba da hujjoji abin da ya sa ba za a yi wannan canje-canjen da ake ta matsin lamba wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ba, domin wasu suna ganin cewa ra'ayin shugaban ƙasa ne ko kuma masu ba shi shawara wanda yake sauraro da yake ba jami'an tsaro a ciki su ne ke ƙoƙarin nuna cewa canjawa ɗin nan ba a yin shi a duniya in ana yaƙi. Ga na ga sarkin Gwandu Mustapha Haruna Jokolo ya fi ya faɗi a wani shirye-shiryen da muke yi nan ma gidan talabijin ɗin da rediyo, mun faɗi canje-canje da aka yi na kwamandoji ana yaƙi na duniya da ma cikin Najeriya, amma waɗannan mutanen da ga abin da suke gaya shugaba Buhari, shi kuma yana ƙara riƙewa yana jaddada haka. Shin a fahimtar ka, wannan canji da yake dagewa ba zai yi ba shine daidai, ko kuwa ya yi biyayya ya amince da shawarwarin da 'yan ƙasa da masu faɗa a ji na sha'anin tsaro suke badawa cewa a yi wannan gyaran shine mafi ala, domin dabarun waɗannan da ke riƙe da waɗannan mukaman ko dai dabarar ta ƙare ko yanzu ba ta aiki, ko kuma zuciyar wasu da ke ƙasansu sun riga ta mutu, ba su da fata cewa za su wani abu a cikin aikin soji?
Shi aikin soja daga Allah bai da ka gani shi, wato abu ne mai ban mamaki, mai sha'awa sosai. Tun daga inda ake kiran su NDA, ake haɗa su a kira su course mate nasu. A course mate ɗin nan za a yi kamar an yi kamar a ƙirƙira ka kai, a ƙirƙira irin ka kamar guda 100 ko guda 10. A course mate ɗinku duk abin da ka yi, shi ma wannan na kusa da kai yayi, wannan na kusa da kai yayi, wannan na dukkan ku kun yi wannan abu. Saboda duk ran da ake cikin yaƙi kana mutuwa, shi wannan zai ɗauka ya ci gaba da inda kake. Wannan na tafiya, wannan zai ci gaba. So an yi tsari na soja in such a way that daga zarar ran da aka ci sun yi ritaya, ana cire su, kana sa next commander ya san abin da zai.
Ya san duka inda formations ɗin suke, sun san inda sojojin su yake. Kawai abin da zai ƙara shine nashi creative tunani, irin nashi nazari, na irin nashi wayo, kuma wisdom ana kiran shi hikimar shi. Shi ƙara hikimar shi ne kawai zai yi akan abin da ake yi. Don haka nan in kana shugaban ƙasa, kama ji ka kwanta ka yi baccinka. Da ɗan sanda da masu kayan
Kaki.
wanda ba a ganin su, yan sandan, yawa, yan sandan da ba a ganin su, SSS kenan da sauransu, dukansu kada ce ana shiga ne, ana girma, ana girma, ana girma.
Masu farin kaya, 'yan sandan ciki.
To kowa in ka ji an ce wa mutum ya kai major general, ko ka ji an ce maka mutum ya kai brigadier general, ai da ka ji mutum an ce maka ya kai colonel, ya canza hular shi, ya canza kaɓa da shi, an sami shi ja, ya riga ya san aikin soja. Wallahi in ka ɗauki colonel yau, ni gashi kuma talabishin nake magana, ka je duk wanda yake soja, in ka ɗauki colonel yanzu da abubuwa da wuraren da ya zauna, ka ɗauke shi ka miƙa shi ka ce mishi shine chief of army staff, zai maka aikin da Janar Buratai yake. Shine gaskiyar labari. Shi Janar Buratai ya san haka, kuma dukan sun sani. Su ma suna son, ni na tabbata a cikin tsarin su kuma da cikin tsarin da suka sani da abin da ke cikin zuciyarsu, na tabbata har su shugabannin suna son su tafi. Saboda me? Sun san cewa rashin tafiyar su ya dakule musu system ne, tsari ne ake yi. Saboda yanzu in ka duba course ɗin da shi shugaba Buratai yake da kuma waɗanda suke ciki, aka ga su ma ƙananan suna son su girma. Kuma akwai wani abu, in ka ga wani ya tare maka, ya hana maka girma, ko da a gidan sarauta ne, za ka ga yadda ake ce ku ce. So ba wani abu ba ne, system ne, in ka bashi it run. Shi yasa ake cewa mutane zaka suna cewa division of democracy shine a muku kaza, a muku titi. Ni abin da na so, ni da Allah ya sa ina cikin waɗanda suke kusa da shugaban ƙasa, tenuwan shi na farko abin da na buƙaci ya yi shine ya yi strengthening institution, ya zama komai ba sai ka san kowa ba, Najeriya zai iya aiki. Najeriya za ta iya aiki ba tare da wani ya sa baki aiki ba. Ni tsoro na yanzu gobe idan ya bar wurin nan za mu koma gidan jiya. In ma ba a ce ba a bom kenan, in tafi gobe mai bom ɗin yanzu kuma bai akwai institution inda muka ajiye su a ƙasa wanda zai sa. Sannan kuma in aka bar wa'annan mutanen suka daɗe, wani system ka kai a nesa ya kamata kai lokacin ka kai ne lokacin gyara. Kuma shi ma tsohon general ne, ya san yadda abin nan ke tafiya. Da an ba abin nan an niƙa shi yadda yake tafiya, ko kamar layin markaɗe ne, kowa zai zo kan shi ya zo ya wuce. Da amma in ka ce wasu sai sun tsaya dole dole su kaɗai kake da confidence a kansu, to nan kai kuma ai mai shine shi leadership. Leadership shine ƙoƙarin ka je ka zaƙulo mutane masu ilimi, shine leadership. Leadership shine kai understand ga mutane ka gansu, ka gane wane na iya yi, wane ba zai iya yi ba, wane bai kamata mu bakka nan wurin ba, wane ya kamata. Shine shugabanci. Shugabanci ba wani abu ba ne. Kuma shugaban ƙasa ke Najeriya ba wanda zai yi wannan aikin ka biya shi naira 10, gwamnati ke biyan shi. Kai naka shine ka zakulo irin wanda kake son ya maka. Ko ƙasar waje ka tura kake son a ɗauko maka mutane, akwai mutane za su kawo su ba ku shawarar yadda za a yi wannan aiki. Amma idan ka kange, kai ba a jin ka, kai ba ka jin mutane, kuma kana shugaba, ta ina za a yi shugabanci?
Wato in ka dubi maganar makamai da shi Janar Monguno ya yi rubutu a kai, ya nuna cewa akwai ƙasashe da rangwame da ƙasar Najeriya shugaba Buhari ya samu domin a yi, kuma ba a aiwatar ba.
Ƙwarai.
Kwangiloli ta nan ne aka mai da hankali, kuma kwangilolin nan makaman da ake kawowa ana zargin cewa ba na ƙwarai ba su da inganci, ba za su kai ingancin waɗanda idan gwamnati da gwamnati ce bisa ga tsarin da shugaba Buhari ya yi ko yarjejeniyar da ya samu hannu ko wadda ya tara akwai ta iyaka a ƙara inganta ta na ƙasa da ƙasa, makaman za su shigo tun farkon zuwansa, tun shekara ta 2016 aka ce kamar da daular Larabawa akwai wani tsari da aka yi za su ba Najeriya makamai na ƙwarai, kuma rangwamen su ya kai kamar kashi kusan 17 cikin 100.
Ba su kai yawa yawa. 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 Makamai da ma da motoci ya haka 17.
Wato idan bindiga ɗaya za ka saya ta kwangila, daular Larabawa za su ba Najeriya bindiga guda 17.
Iya haka.
To wannan kamar wata alama ce da inda an bi tsarin tun wancan wa'adi na farko, da yanzu labarin Boko Haram da waɗansu ta'addanci kamar babu shi.
Duk
To me yasa a fahimtar ka ba a bi wannan hanyar ba, kuma shi shugaba Buhari bai sa ido ya tabbatar an bi wannan hanyar ba? Shin ana tsorata shi ne ko ana ƙin bari ya ji ma meye gaskiyar abun, ko kuwa menene dalilin da ya sanya wannan gara basar, kamar ragon malam kenan, ga mai ga kuma sauƙi, ba ta zo ga Najeriya ba?
Ni duk gaba ɗaya kaga wannan, ni duk abin da shine irin ya abin da ya mutsa man kwakwalwata ne. Duk wannan yanzu labarin da bayan da ka shi ya mutsa man, ni ba ni kaɗai ba, duk wani wanda ya san yadda duniya take yayi, kowa abin da ya kama mana hankali. Saboda ka samu sauƙi, ka samu rangwame, sannan zaka je ka yi involving kanka gwamnati da gwamnati, kuma gwamnatin da ka je wurin su sun amince sun yarda.
Kai ka amince, ka yadda kawai abin kuma da ka tafi da na shi mai baka shawara akan makamai, kuma ya rubuta maka ga shawarar da muke da shi, kada a ba wa'annan 'yan kwangila, ka bari mu je mu karɓo abunmu. Takardar nan ta ƙi dawowa wurin shi. Instruction daga gare ka, ka ƙi bashi instruction da zaka yi. Ya kake son a yi wannan yaƙi? Kuma yanzu in ma mun yanzu misali mun da kai mun zo na mai wannan program ɗin, wani ya ji haushi, shi ya zo a bashi abin da muka faɗi ya kalla. In ya kalla ya fito ya mutane bayani. Mu abin da kawai muka ce kenan. In akwai wata, idan saboda abin da aka ce mana shekaran jiya cewa wai akwai abin da shi shugaba ke gani mu 'yan Najeriya ba mu gani, shi ya sa. To da Allah taimake mu mu gani mana.
Aka ce abun da babba ya hango, yaro zai hau dutse mai tsayi amma bai hango abun nan ba.
Eh, to a taimake mu mu gani. A yi haƙuri. To shi saboda zaman shugaban ƙasa wai akwai abubuwa da yawa da ake gani wanda su ya sa wa'annan abubuwan ba su yi ba, amma kullum wani na mutuwa. Mu abin da muke so shine a ba mu wannan hope, a ba mu wannan haske cewa wannan mace-mace in Allah da ba za ta kai ƙarshen, ba za ta fitar da gwamnatin nan ba. Mu abin da muke so, kuma duk wanda ke fata yana shugaban ƙasa Buhari fata alheri, amma abin da kowa yake, duk wani masoyin shi, abin da ran shi ke ɓaci, bai ga shugaba Buhari in charge a kai wannan kan wannan abu ba. Da haka nan makaman nan idan muka dube su, muna da inda za mu samu su da sauƙi, muna da inda za mu kawo mana su, amma a ce kwangila ta zama ita ce abun jin daɗi saboda wani zai samu kuɗi ya gina gida, ya yi wasu abubuwa, sai a bar mutane su ta mutuwa. Duk lokacin da aka kawo maka, in dai kana kan wa'annan kujeru, duk ran da aka kawo maka wata takarda, bai kamata ma a ce ka je gida ka yi bacci ba tare da wannan takardar ka tabbata ta yi ba. Saboda me? Da zarar baka sa hannu akan wannan takarda ko kai magana kan takarda, wani zai mutu. Shi matsalar security kenan, kullum wani zai mutu. So ba magana bace ta aje a yi bacci, kuma magana bace wai sai an tsaya sun yadda da kansu su yi aiki tare. Mu ba mu ma son su tsaya suna son su, ba mu ba soyayya muke so tsakanin su ba. Mu abin da muke so amma 'yan Najeriya aiki. Wannan yana da office ɗin shi, wannan yana da office ɗin shi, wannan ya haƙuri shine mai kula da ma'aikatan shugaban ƙasa, ya haƙuri ya riƙe aikin shi ya kula da su. Muna son shi, muna ƙoƙarin da yake yi. Wannan shi ma muna son shi, an ba shi aiki kuma mun tabbatar zai iya, shi ma a bashi. In an ga ba zai iya ba, sai ku cire shi ku kawo wani wanda kuke so ku sa shi ya muku. Wannan ma in shi ma kun ga ba zai iya ba, shi ma sai ka cire shi ka kawo wani wanda kake son ya maka. Amma ya zama shugaba kana cirewa kana sawa, saboda in kana gwadawa kana gwadawa, kamar kai ne an kawo maka toolbox,
Sufanoni na aiki.
sufanoni. Ai in ka ɗauki ɗaya ka gwada ka ga ta murda ba ta yi ba, shikenan sai ka ce aikin bai yi. Ai kuma za ka ƙara ɗauko wata sufana ka ƙara murɗa, ka ƙara ɗauko har sai ka samu wadda ta kama wannan bakin nutun ka kwance shi. Haka ake kwance lalura, kuma haka ake ɗaure lalura. Da haka in ka gwada mutum ɗaya kaga baya baka abin da kake buƙata, sai ka gwada wani. Kuma gwadawan yana nuna ma'amalar cewa kai shugaba ne, saboda kana ƙoƙarin ka gwada ka gani zai yi ko ba zai ba. In dan ka faɗi, ai kowa na iya abu ba daidai ba. Ai yana cikin shugabanci ka yi abin da ba daidai ba, kuma yana cikin shugabanci ka gyara abin da ka yi ba daidai ba. So kuma akwai dama, Allah sa dai saura shekara 3 za a iya gyarawa, kuma babu dalilin a ce wai sai wani mutum. Kuma idan ni da ma nake da kishi gaskiya, ni Alhaji Umar ba zan iya zauna ina shugaban kasa ana tunanin wai wani ke min shugabanci ba. Wallahi da ko da wasa aka ce kai ke shugabanci, sai na kore ka, na tsaya an tabbata ce ni ke shugabanci.
To ina jin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Canji Ne Gidan Kowa da ya zo muku daga nan gidan talabijin da Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Ibrahim Hussein Abdulkarim ne ya bakunce mu, kwararre akan sha'anin tsaro a Najeriya. Mun gode ƙwarai da ka samu lokacin zuwa.
To Allah ya saka da alheri.
Sai kuma shiri na gaba idan Allah ya kai mu, za ku ga wannan shiri a yanar gizo a taskar nan ta Farin Wata, wato www.farinwatatv.ng, a kuma rediyo www.visionfmradio.ng. Sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu, za mu dawo muku da wani darasin da kuma bako kamar dai da aka saba. Mu huta lafiya.